الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya dawo da mu a cikin wannan majalisi namu mai tarin albarka a wannan masallaci na Abubakar ne Siddiq wanda yake anguwar Sabon Gari, a wannan rana ta Laraba, dare na Alhamis, wanda ya daidai da 23 da watan 12 shekara ta 1447, wanda ya muwafaka da 10 da watan 6 shekara ta 2026, a wannan majalisin da muke gabatar da karatu na littafin Fiqh Sunna na babban malami Professor Sayyid Sabiq alaihi rahmatullah, tare da ta'liqinsa na Tamamul Minna na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, da kuma littafin Tafsirin Mustalahul Hadis na Professor Mahmud Tahan, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Wannan shine darasinmu na 62 a cikin wannan littafi, inda ba mu gushe ba muna cikin inda ba malam yake cewa qiyamul layl. Za mu zo kuma mas'ala ta farko a wannan gaba, inda malam ya ce hudurun nisa'i aljama'a fil masajidi wa fadlu salatihinna fi buyutihinna. Halartar mata sallah ta jam'i a cikin masallacin ne, da kuma kasancewa dai falala mahi girma ga mata shine su yi sallah a cikin gidajensu. Wannan gaba ce muka tsaya a kanta, kuma insha Allah a kanta za mu tashi. Wannan littafi na Fiqh Sunna, kamar yadda muka fara sa, Imam Sayyid Sabiq ya yi sa a ƙasar Misira. Malami ne na fanni na usulul fiqh da kuma fanni na fiqh gaba ɗaya. Ya zan profesa a wannan ɓangare, yasa a wannan zamanin babu wani littafi kamar wannan littafin nasa na Fiqh Sunna a cikin mujalladansa guda uku, inda a cikin littafin Tamamul Minna a Sheikh Nasiruddin Albani ya ba da shawara a wannan zamanin cewa ya dace a karantar da a sayya wannan littafi a ko'ina a karantar da shi, saboda irin yadda ya kumshi ababe na fiqhu da kuma yadda ya kumshi karantarwa ta addinin Musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu gaba ɗaya. Mala ya ce hudurun nisa'i aljama'a, halartar mata wajen sallah ta jam'i, fil masajid, a cikin masallacin ne, wa fadl salatihinna fi buyutihinna, da kuma falalar sallar su a cikin gidaddajin su. Mala ya ce juzulin nisa'il khuruj ila al masajidi wa shuhudul jama'ati bi shartin an yatajannabna ma yuthiru shahwa wa yaɗu ila al fitna min az-zinati wat tib. Mala ya ce ya halitta mata su fito sallah a cikin masallacin ne, sannan kuma su halarci sallah ta jam'i, amma da sharaɗi su nisantar da kansu da duk abin da zai iya ba da sha'awa ga jikinsu, irin sai tufa na ƙawa da kuma sai turare. Malam ya ce mata suna iya hita su yi sallah a cikin jam'i tare da mutane a cikin masallacin ne, amma fa su nisanci ƙawa, sannan kuma su nisanci turare. Wannan shine sharaɗin da ya kamata a kiyaye. Fa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Abdullahi bin Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'un nisa'a ay yakhrujna ila al-masajidi. Manzon Allah ya ce gakku hana mata su fita zuwa masallacin ne, wa buyutuhunna khairul lahun, amma su yi sallah a cikin gidajensu, wannan kuma ya fi musu alkhairi. Wa ana Abi Hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa la tamna'u ima Allahi masajidallah, gakku hana bayan Allah mata fita masallacin nan Allah, wal yakhrujna, su fita ta filatin suna masu ƙaurace ma duk abin da yake na turare ne. Rawahu ma Ahmad wa Abu Dawud. Wa anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ayyuma mar'atin asabat bakhuran, duk mace da ta sanya turare, fala ta shahadna ma'anar isha al-akhira, ga ta halarci sallar isha tare da mu. Rawahu Muslimin wa Abu Dawuda wa Nasa'i bi isnadin hasan. Malam yake cewa waɗannan babuka da muka karanta da hadisai yana nuna mata suna iya hita su yi sallah tare da jama'a a cikin masallacin ne, amma su nisanci kayan ƙawa, sannan kuma su nisanci turare. Duk wani abin da yake ƙawa ne bai dace ba mace ta yi sa ta fita da shi a waje, ta tai a masallaci ko ta tai ofis ko ta tai makaranta ko ta je ekol ko ta je duk inda za a fita a tai, mace ta yi ƙawa ta hita, wannan haramun ne. Ƙawa mace tana yin ta ne kawai da mutane guda 10. Allah ya ce wala yadribna bi khumurihin wal yadribna khumurihinna ala juyubihin.
Wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha, ba su nuna ƙawarsu sai dai wani abu da ya bayyana na ƙawarsu. Sannan aka ce wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihin aw aba'ihinna, aka jero mutane guda 10 wanda mace take iya nuna ƙawarta a gaba gare su, su ne mijinta da babanta da sauran waɗanda aya ta ambata. Ɗaka haramun ne mace ta yi ƙawa domin ta fita duk inda za ta tafiya, a gidan biki ne, a gidan suna ne, a masallaci ne, a idi ne. Yanzu a idi kan mata za su yi ƙawa su cirka ado, sannan kuma su ta domin sallar idi. Wannan haramun ne. Suna fita da kaya wanda ba na ƙawa ba, sannan kuma ba za su fita da turare ba. Ba za su fita da turare ba a duk inda za su tafiya na gari ko biki ko sallah ko duk abin da za a yi mace ta fita, to haramun ne ta sanya turare. Hasali ma a wata magana da aka rawaito daga manzon Allah yake cewa duk mace da ta sa turare ta fita, wannan ana ɗauka kamar cewa mazinaciya ce. Da haka lalle haramun ne mace ta sanya turare domin ta fita da shi, ko wani irin turare ne in dai yana nuna kamshi ga jikinta, ko da kam ta zo masallaci ne. Allah ya tsare mu. Da haka mala ya ce wal afdalu lahunna, abun da ya dace ga mata, as-salatu fi buyutihinna, su ne su yi sallah a cikin gidajensu. Walima rawahu Ahmad wa Tabarani an Ummi Humayd as-Sa'idiyya annaha ja'at ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam faqalat, wannan matan ta zo wajen ma'aikin Allah sai ta ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inni uhibbu salata ma'aka, manzon Allah ina son in riƙa fitowa ina yin sallah tare da kai. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sai ce da ita, qad alimtu, na san haka, wa salatuki fi baitiki, amma ki sallah a cikin gidanki. A wata riwaya, wa salatuki fi hujratiki, ki sallah a cikin ɗakin ki, khairul laki min salatiki fi masjid qaumiki, ya fi miki alkhairi ki sallah a cikin masallacin mutanen anguwarku. Wa salatiki fi masjid qaumiki, ki sallah a cikin masallacin anguwarku, khairul laki min salatiki fi masjidil jama'a, ya fi miki ki sallah a cikin masallacin da za a tara mutane, ko wanda yake da ko wanda yake da nisa da ku. Kina a wannan hadisi manzo Allah yana nuna mata sallah fa a cikin ɗakin ki, a cikin gidanki, wannan yafi alkhairi. Da haka lalle mata wajibi ne mazaje su riƙa kula da sallolinsu. Wajibi ne ka tabbatar da cewa matarka tana yin sallah, musamman kuma akan lokaci. Haramun ne mutum ya auri mace wadda ba ta sallah ko ya zauna tare da mace wadda ba ta sallah. Haramun ne a riƙa jinkirta sallah ba da uzuri ba a lokaci wanda bai dace ba. A ce a jinkirta sallah sai an ƙara waɗansu abubuwa na yau da kullum, ko sai an ƙara abinci, ko sai an ƙare kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe da bushe-bushe da kalle-kalle sannan a ce a yi sallah. Wannan haramun ne. Haka da lokacin sallah ya yi, wajibi ne ga maza da mata kowa ya tashi ya sallah. Wajibi ne ga mai gida ya lura da cewa iyalan sun yi sallah ko ba su yi ba, saboda Allah zai tambaye ka akan wannan kiyan da ya baka. Manzo Allah yana cewa ta ruwaya ta Tabarani, za a tambaye mutum hatta da iyalan gidansa, za a tambaye sa gobe alkiyama game da matarsa, game da iyalansa, game da duk wanda yake da ta cewa a kansa. Haka lalle wajibi ne mutum ya kula da sallah na iyalinsa, saboda mafi yawan lokaci mata suna ragani game da lamarin sallah, game da lamari na ibada, kuma maza babu ruwansu game da wannan abun. Shi dai idan an masa abincinsa ko kuma an masa shinkiɗarsa, ba abun da ya dame sa kan cewa ta yi sallah ko bata yi ba, ba ma zai tambaye ta ba. Da haka lalle mata suna sakaci ƙwarai game da sallah. Waɗansu ma suna barin yin sallan gaba ɗaya ne ba su yi, kuma mazan ba su ma san ba su yi ba a wani lokaci. Da haka lalle wannan wajibi ne ga duk maza su kula da lamuran sallan matansu wanda Allah subhanahu wataala ya ba su. Da haka lalle mace ta yi sallah a cikin gidanta, wannan ya fi mata alkhairi akan ta fito ta yi sallah a cikin masallaci na jama'a ko a cikin masallaci na anguwa. Sai dai kuma sallar idi an ba da dama akan cewa mace tana iya tafiya, da sallar juma'a mata suna iya tafiya, amma ba da 'yan mata ba. 'Yan mata, kamar yadda muka san karatu to a cikin littafi Ashmawi, aka ce bai dace ba su ta sallah ta juma'a don gar su rikita mutane a wurin sallah. Sai kamar in suna da wurin da za su zo su zamna ne, kamar a jami'a akwai masallaci na musamman wanda mata suke shiga sai su zazzamna su yi sallah a cikin, maza ba za su magan su ba. To irin waɗannan wuraren ba laifi za su iya tafiya, amma inda ba shi ba kan ba a so ba 'yan mata su riƙa cakuduwa da mutane a wurin salloli na juma'a da sauran, sai dai a sa lacci za su suna iya tafiya. Amma sallar idi manzo Allah ya ba da dama maza da mata da 'yan mata har ma masu haida su fita, amma kuma su nisanci kawa, su nisanci sanya turare. Amma kuma abin da ake yi a waɗansu wurare, sai ya sahu ga sahun mata ga sahun maza, wannan haramun ne. Za a sa mutane kowa ya sahunsa daban, mata suna can baya, maza suna a gaba. A sa 'yan agaji da duk wanda yake da ta cewa a gyara waɗannan abubuwa a cikin al'ummarmu. Malai ce istihbabu salati fil masjid al abad wal kasirul jam'i. An so mutum ya zamanto yana kirdadan sallah a masallaci wanda yake da nisa da shi da kuma masallacin da mutane da yawa suke taruwa.
Akwai falala mai tarin yawa. Malai ce yustahabbu salatu fil masjid al-ab'ad alladhi yajtami'u fihi al-adad al-kaseer. An so mutum ya riƙa kirdadan sallah a cikin masallaci wanda yake da nisa, sannan kuma masallacin da yake tara mutane masu yawa. Idan akwai masallaci na anguwarku bai tara mutane masu yawa, an so ka ɗan yi gaba ka je masallaci wanda yake tara mutane mai yawa, saboda adadin mutane na taruwa kuma adadin lada yana ƙaruwa. Idan wajen ku ana sahu guda biyu, wani waje ana sahu 10, to ka riƙa kirdadan inda ke da kwai sahu 10 ya yi falala akai inda sahu bai kai wannan ba. Lima rawahu Muslimun an Abi Hurairah an Abi Musa radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, inna azaman nasi fi salati ajran abaduhum ilaiha mashiya. Manzon Allah ya ce lalle mafi samun lada da daraja mai tarin yawa a wurin sallah shine wanda takon sa yafi yawa domin ya je masallaci. Idan takon ka yafi yawa, to ladarka tafi yawa. Takon ka ɗaya ana yafe maka zunubai, takon ka ɗaya kuma ana ɗaukakar da darajar ka, kamar da manzo Allah ya ambata. Ɗaka lalle daraja ce mai yawa mutum ya tattaka ya tai masallaci, musamman mai nisa, domin ya kirdadi sallah, wannan akwai lada. Wali ma rawahu an Jabirin qala, Jabir radiyallahu anhu yake cewa khalattu albika a haulal masjidi, mun ga akwai wani hili a kusa da masallaci, akwai wani hili na musamman da ake nan ga saidawa a ɓangaren masallacin manzon Allah. Fa aradu Banu Salmata an yantaqilu ila qurbil masjidi, Banu Salima suka so sai da can wajen su dawo a kusan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, labari sai ya zo manzon Allah cewa Bani Salima suna so su dawo kusa da masallacin ka ya ma'aikin Allah. Faƙala, manzon Allah sai ya ce, bayan ya je wannan anguwa ta Bani Salima, kuma waje ne wanda ke da kwai nisa saboda suna kamar gehen gari, masallaci yana a cikin gari. Manzon Allah sai ya je wajen su ya ce musu, innahu balagani annakum turiduna an tantaqilu qurbal masjidi, labari ya zo mini cewa kuna so ku yi takakka ku zo a kusan masallaci ku zamna, ku yi zamanto masallaci ba ku da nisa da shi. Ƙalu, suka ce, na'am ya Rasulallah, qad aradna zalika. Suka ce haka ne ya ma'aiki Allah, mun nufaci haka, mun so mu yi haka, mu dawo a kusa da masallaci. Manzon Allah sai ya ce, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce da su, ya Bani Salima, ya ku Bani Salima, diyarukum tuktabu asarukum, gidajen da kuke zamana idan kuna tafiya a masallaci ana rubuta lada daga tafowar ku har zuwa masallaci da kuma masallaci har komawa gidanku ana rubuta muku lada. Wannan yana nuna cewa ashe idan mutum ya tashi tafiya masallaci lada ce yake ta samu, gayyaga cewa akwai nisa, lada ce zai samu tafiyarsa da dawowarsa. Haka manzo Allah ya gaya ma waɗannan Bani Salima cewa lada ake rubuta muku idan kun fito ku tai masallaci. Haka lalle ku zamna a gidajenku masu nisa ya fi muku dawo a kusa kusa da masallaci. Wannan zai sa ba za ku samu lada ba mai tarin yawa da ake samu game da tafiya ta ɗaukar da daraja da kuma samun gafarar zunubai. Wali ma rawahu Shaykhani wa ghairihi ma min hadisi Abi Hurairah al-mutaqaddim, da kuma abinda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, hadisi wanda ya gabata, shi ma yana nuna tafiya da cine masallaci mai nisa akwai lada mai tarin yawa. Wani Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala, daga Ubay yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, salatu rajul ma'a rajul azka min salatihi wahdahu, sallah da mutum zashi tare da wani to tafi tsarkaka, tafi lada mai yawa akan yayi sallah shi kadai. Wa salatuhu ma'ar rajulaini azka min salatihi ma'ar rajul, mutum yayi sallah tare da mutum biyu yafi shi kuma yayi sallah tare da mutum ɗaya. Kenan ku yi sallah ku uku yafi ku yi sallah ku biyu. Wa ma kana aksara fa huwa ahabbu ila Allah ta'ala, duk lokacin da adadi yayi yawa to Allah ya fi son wannan adadin kuma ladar ku ta yi karuwa. Kenan idan akwai masallaci mai tara mutane masu yawa, mutum ya kirdadi sallah ta ya fi samun lada mai yawa akan masallaci wanda mutum zai keɓance daga shi sai wani, ko daga shi sai mutane wanda suke 'yan takaitattu, 'yan tsiraru. Yanzu kuma masallacin ne ana ta buɗawa ta ko'ina, bakin shago sai ga an maida shi masallaci, bakin ofis an maida shi masallaci, bakin kasuwa an maida shi masallaci, inda ba masallacin ba fa amma an maida shi masallaci. An samu wani ustazu a sai 'yan tabarmi sai a riƙa shinkiɗawa idan lokacin sallah yayi, sai a shinkiɗa sahu ɗaya, sahu biyu, wasu sahu ma a karkace, wasu sahu wasu na sama wasu na ƙasa. Kun faga masallaci kusa amma ba su son su bar dukiya, wai dan da me ake cewa dukiya, su je masallaci domin su yi sallah.
Kun ba wani abun da zai samu, kawai shaidan ne ya zamanto ya rinjaye waɗannan mutanen. Da haka lalle bai dace ba irin waɗannan masallacin nan da ake tsirawa a bakin kasuwannai, a bakin shaguna, a bakin ofisoshi, a je masallaci a yi sallah. Wannan ya yi falala, ya yi daraja. Saboda wannan zaka gane ma ba masallaci ne da an kare an naɗa tabarmi, kuma nan za a zauwa a dasa fada ana yi da mutane, in dai ba Allah ya tsare ba. Kinan kaga lalle abun akwai sarƙaƙiya gare sa. Wannan dama ba masallacin ne ba masallacin ne, su ne wanda aka gina wanda za a zuwa abota ma Allah da yake cewa fi buyutin azinallahu an turfa wa yazkuru fiha ismuhu ko yusabbihu lahu fiha bil gudu wal asal. Wannan su ne masallacin ne, ba bakin titi ba. Malam yake cewa rawahu Ahmad wa Abu Dawuda wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban wa Sahu Ibn Sakan wa Uqayli wal Hakim. Wannan mas'ala ta biyu kenan game da sallah masallaci mai nisa da kuma sallah masallacin da ke da kwai adadi mai yawa. A bana matsala ta uku, babu sa'il masjidi bis sakina. Malam yake cewa an so mutum ya tai masallaci da natsuwa. Mutum zai masallaci ya zamanto ya samu natsuwa game da jikinsa, ya samu natsuwa game da kansa, ba zai ta yana kalle-kalle ba, haka ba zai je ba yana yaɓa hannuwa, ya tai da natsuwa da an gansa an san ga mutum can zai tafiya a masallaci. Yundabul mashu ila almasjid ma'a sakinati wal waqar. Malam ya ce an sunnanta, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta tafiya masallaci tare da natsuwa da kuma alwaqar. As-sakina ita ce ake ce ma sakinatul a'da, gabobinka ba su ce suna motsi. Alwiqar shi kuma kana ta a miƙe, baka tai kana waiwaye ka dubi nan ka kalli can haka hwadu, a'a, ka kalli waɗanda ma bai dace kalla ba haka ya tuntuɓe. To wannan shine ake ce ma alwiqar, tafiya da natsuwa, mutum yana dubin inda za shi tafiya. A tafiya ma mutum yana ta yana kalle kalle yana sawa hadda ta zube, saboda ka kalli wancan, ka kalli wancan, to information da yawa za su taru a cikin kanka. To kuma idan information suka zo, waɗanda suke le moins essentiel za su su ba waɗansu wuri. Idan kai ya samu attarakumul ashiya, ya tara wannan, ya tara wannan, ya tara wannan, to wannan yana sa mantuwa. To daga cikin abin da yake sa mantuwa akwai kalle kalle, ka kalli nan, ka kalli can, ka kalli wancan abun baki ne, wancan fari ne, wancan dogo, wancan gajere, wancan kaza. Kan dan ka yi tahiya daga nan har zuwa kasuwa, to ka kalli abubuwa da yawa a cikin kanka. To kuma duk abubuwa masu muhimmanci da ka ɗauka, ƙur'ani ne, hadisi ne, ilimi ne, ya zube gaba ɗai. Malam, shi sa ake samun matsala game da 'yan jami'a. Ya ce ya ɗauko lesson daga cité zuwa salle, ya zo cikin salle an ba da tambaya, ya kasa tuna abun da ya ɗauka. Sai ce me ka kalla kan dan daga cité zuwa inda zaka cikin salle? To malam ya yi kalle kalle masu tarin yawa. To wannan kalle kallen duk ya tafi masa da me ake cewa da wannan karatun da ya ɗauka. Wannan shine kawai fiqhun. Ashe da ka fito daga cité ko daga gida ko daga inda zaka zuwa salle, me ya kamata kai? Kawai ka sa tabara hangen nesa, ka sa babban tabaro, kawai kai gaban ka ɗaya ke kallo, hayya ɗaya kake dubi haka, ina ina dan da kai tuntuɓe ka kai cikin salle kuma ka zamna, ka zamna lahiya, ka ɗauki bikinka a ka kawai ka buge. Amma cikin salle ma kalli nan ka gani wazo wabbe zo ba, wancan ba sa hijabi ba, wancan ta sa kaza. To yana baka labari da an baka a prep. To Allah dai ya sauwaƙe. To da haka lalle yawan kalle kalle yana sa abubuwa su taru kuma mutum ya zamanto mantuwa ta mishi yawa. Malam yake cewa wa yukrahul isra'u wa sa'i, an karhanta mutum yana gaggawa, yana tafiya da sauri a masallaci, an karhanta wannan. Da duk inda zai zamantowa na ilimi ne, ba a san mutum ya tai da sauri da masallacin ne, wannan shi ma ba a so mutum ya sai sauri. La'annal insana fi hukumul musalli fi hina khuruji ila salah, saboda mutum yana da lada ta kamar mutumin da yake yin sallah lokacin da ya fita. Ladar da ake samu a majalisin ilimi, ladar da ake samu a masallaci, to kai ma lokacin da ka fito kana samun irin wannan lada. Ashe saurin ka zo yana ma rage maka lada ne. Tafiyar ka tako tako, wannan yana sa lada ka ta zamanto cikakka. Mala ya ce fa na bi Qatada qala radiyallahu anhu qala bainama nahnu julus bainama nahnu nusalli ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce muna sallah tare da ma'aikin Allah, istami'a jabalatar rijali, manzo Allah sai ya ji haya gaga ta mutane an tafo da sauri. Falamma salla, yayin da manzo Allah ya ƙara sallah, qala sai ya ce ma sha'anukum, lahiya, me ya faru? Qalu, suka ce ista'jalna ila sala, mun yi sauri ne mu zo mu samu sallah. Ƙala, manzo Allah ce fala taf'alu, gak ku sake aikata haka. Da haka Zariya suka ce saurin da kai in ka zo da kyar ma ka samu sallah, da kyar a ce sallah ka ta yi, saboda manzo Allah ya ce gak ku sake aikata haka. Idza atatumus salata, idan kuka zo sallah, fa alaikumus sakina, ku zamanto masu natsuwa. Fa ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimu, abunda kuka samu ku sallace sa, wanda kuma ya kumce muku sai ku rama. Rawahu Shaykhani.
Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza sami'tumul iqamata, idan kun ji an fara iqama, famshu ila salati, ku yi tafiya tako ɗaya bayan ɗaya zuwa masallaci. Wa alaikumus sakinatu wal waqar, kuna tai kuna da natsuwa, sannan kuna tabbatuwa akan cewa masallaci za ku. Wala tusri'u, gakku gaggawa. Fama adraktum fasallu wama fatakum fa'atimmu, abunda kuka iske ku sallace sa, wanda kuma ya kumce muku sai ku rama. Rawahul jama'a illa Tirmizi. Wannan hadisi suna nuna mana ashe lokacin da aka zo masallaci ba a gaggawa, bai zamanto akan mutum na hiraye, a'a, mutum yana ta ne cikin sallam sallam a masallaci, a wuraren ilimi, a wuraren natsuwa. Haka ake so mutum ya riƙa tafiyarsa ba da wani abu ba na sauri. Har kuma duk rayuwa ta yau da kullum ana so mutum ya riƙa tafiya a cikin sauri, cikin salama. Rayuwa babu sauri a cikin lamurra na yau da kullum. Ana so mutum ya tai sannu sannu, ko a saman moto ne, ko a cikin mota ne, ko a ma menene, ana so mutum ya tai sannu sannu. Amma ga wani san moto ya can hiraye, ya yi shit, ya wuce haka, karsa inda kun ba inda za shi, inda za shi ne, inda za shi wannan wurin ba tare da wani abu na sauri, ya tai sannu sannu ya fi masa alkhairi. Saman gudun nan bai san ba kuma menene zai gitto masa. Amma mutum yana ta salo salo, ko wani abu ya faru sai ga ba za a ji mu da sauri, ba za a ji mu ba sosai. Amma cikin hiraye in wani abu ya karo kuma sai dai Allah ya kiyaye. Haka ba a san irin wannan abun. Da kuma matasa lokacin da za a ka amarya, ai ta gudu, aya hayaniya, ana cika titi, ana titit, kowa sai an kakkaɓe, sai an buge kowa, da masu mota ana zum zum. Wannan duka haramun ne, bai dace ba, saboda cutar da mutane ne. Wani a wurin fa iya Allah ya isa kuma sai ga an samu matsala. Nawa aka yi ka taho mu gama a wurin ka amarya, mai amarya da amaryarsu kuma ta ayi taho mu gama, wani ya ji mu. Kaga wannan ba a ci riba ba, faɗuwa aka yi. Haka a can sannu sannu, tura mota mota ɗai biyu su ɗauko a yi gaba, shikenan an ƙare. Amma wani hayaniya ana boris a juya na har da mamayen motoci irin wannan lokacin, har da hayis da sauransu, kaga mota tana yi wai mai agwagwa, agwagwa da buje, ka sa agwagwa malam, wai har da shi yake wai boris haka, wai da me ake ta a daidaita, shi ma yana boris, yana boris, ya ɗage taya. Da kaga haka nan to ba nashi ne ba malam, saboda abun ka bai yiwa ka wulakantar da shi. Kai dai motan ka baka yin shi kai gudu ko kai boris kai kaza, da kaga ana wani gudu, da kaga ana wani gudu babba ana boris, to wannan dai moto na wani bawan Allah ne. Da haka bai hidda kuɗi ya sai kuma ya tsaya yana wannan boris. Da haka lalle duk wani da ya baka abunci a abunsa amana, ka riƙe masa amana, bai dace ba ku zo ku tada mutane hayaniya da sowa sama hayoyi. Malai ta istihbabu takfiful imam. Mas'ala ta huɗu, an so liman ya zamanto yana takaita sallah, ba mai tsawaita mutane sallah ba. An so ya takaita lura da suwa suke sallah baya gare sa. Yundabu lil imami ayyuka fifa salata bil ma'mumina. Mala ya ce an sunnanta ga liman ya zamanto mai takaita sallah ga mamu. La hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza salla ahadukum bin nas, idan ɗayan ku yana jagoranci wa mutane sallah, falyukhaffif, ya takaita sallah, fa inna fihim ad-da'ifu was-saqimu wal kabiru, saboda akwai masu rauni, akwai marasa lahiya, sannan akwai masu shekaru. Fa idza salla li nafsihi falyatawwal ma sha'a. Manzo Allah ce idan yana sallah shi kadai ya tsawaita yadda ya ga dama. Nan kuma sai aka juya, in yana sallah shi kadai ya bubbuga, in kuma yana sallah tare da mutane kuma sai ya tsawaita. Subhanallahi. Rawahu jama'a. Warawahu Anas an annabi sallallahu alaihi wasallam qala inni la adkhulu fi salati. Manzo Allah ce ina fa shiga a cikin sallah, wa ana uridu italata, ina nufi in tsawaita sallah, fasma'u buka asabi, sai in ji kukan yaro, fa atajawwazu fi salati, sai in takaita a cikin sallata, mimma ala min shiddati wajen ummihi min buka'i, saboda yadda nake san, yadda ni san tsananin yadda uwa take ji idan ɗan ɗanta yana kuka. Manzala sai ya takaita sallah lura da halin da uwa za ta shiga lokacin da yaronta yake kuka. Malai ce rawahu Shekani anhu qala ma sallaitu khalfa imamin qatto, ya ce ban taba sallah baya wani liman ba in sai na Anas, ahabbu salata, wanda yayi takaita sallah, wala atamma salatan, kuma yake cika sallah da kyau, minan nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar manzon Allah. Qala Abu Umar ibn Abdul Barr, malam ya ce, Malam Ibn Abdul Barr mai littafin At-Tamhid ya ce التخفيف لكل إمام أمر مجمع عليه مندوب عند العلماء إليه إلا أن ذلك إنما هو أقل الكمال. Malam ya ce a takfif, a takaita sallah, wannan lamari ne wanda gaba ɗaya malamai sun yi ijma'i a kansa, sai dai abun da ake so sallah ta zo da kamala mai kyau, amma kuma an takaita ta, wannan malamai sun yi ijma'i a kai.
An gane ko? Malamai sun yi ijma'i gaba ɗaya cewa a takaita sallah, amma a cika ta, a cika ruku'i, a cika sujuda, a cika duk gaɓoɓinta, amma a takaita ba tare da an tsawaita ba, saboda lura da inda ake, da yanayin da ake, da yadda ake. Tana yiwuwa ana sallah a wurin da ke da kwai ofisoshi, ana so a yi sallah saboda kowa ya koma ofis saboda aiki. Tana yiwuwa a jami'a waɗansu suna da examen a wani lokaci, kaga za a takaita duk salloli, ba za a ja ba a yi ta ja. Amma a magariba da isha kaga wani lokacin za a ja. Tana yiwuwa a kasuwa ne, kowa ya baro shagonsa, tana yiwuwa ma ya baro kiliyan, sai liman ya ɗauki Suratul Baqara ya ta ja a sallar azhar da asar. Kaga kan wani masa tana can fa tana tuya, wani mansa zai ƙone, wani ya kunna wuta itace za su iya jayewa. Kenan ana lura da inda ake. Tana yiwuwa a cikin zahi ne ake, akwai zahi sosai, to nan ma shi ma za a takaita saboda wani zai iya jure zahi, wani bai zai iya jure zahi ba. Galli mai ya ce a menene kulna da jahannama ashaddu harra. A'a liman, ba za ka ce haka ba. Jama'a, ai wutar jahannama ta yi zahi. Liman, Allah bai sa kai wannan, manzo Allah bai sa ka ba, kai dai ka takaita sallah. Lura da halin yadda mutane suke da irin yanayin da suke. Liman da haka yana da kamalar ɗaukar gane mutane ya wani hali suke, suwa suke bayansa, sannan masu menene, 'yan kasuwa ko ɗalibai ko laccizawa ko kaza, wani yanayi ake, wani yar ake, wani yana sauri da saura. Wannan duk a duba a ga irin waɗannan abubuwa, sai a takaita sallah, amma tare da cika sallah, ba tare da bubbuga sallah ba. Da haka mala ya ce wa amma lakazafu wannan qusanu fala. Ibn Abdul Barr ya ce a zamanto an zabtare sallah, an yi ta kamar kotan kurciya, wannan ba shine ake nuhi ba. A yi ta kammalalla amma takaitatta. An gane ko? Kammalalla amma takaitatta, wannan shine ake so. Ya ce fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qannaha an naqaril ghurab. Manzo Allah ya hana ayi irin kotan kurciya, ayi sallah abubuga, manzo Allah ya hana haka. Wara'a rajulun yusalli falam yutimma ruku'ahu. Ibn Abdul Barr ya ce wata rana manzon Allah ya ga wani yana sallah bai cika ruku'i. Baqala lahu, manzo Allah ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ka koma kai sallah saboda waccan sallar da kai bata yi ba, ba sallah ce ba kai. Wa qala, kun manzon Allah ya ce la yanzuru Allahu ila man la yuqimu sulbahu fi ruku'ihi wa sujudihi. Allah baya dubin wanda bai yi sujuda da kyau ba, bai kun bai ruku'i da kyau ba. Duk wanda bai daidaitar da bayansa ba a cikin ruku'i da sujuda, wannan mutuna Allah bai duban sa, Allah kenan bai karɓa sallarsa. Sun maƙala, sai ya ce Ibnu Abdul Barr, babban malam, la alam khilafan baina ahli ilmi fi istihbab at-takfif li kulli man amma qauman ala ma sharadna min al-itmam. Yace malaman mu duk gaba ɗaya sun yi ittifaki, ban san wani malami da ya saba ba game da cewa lalle sallah ana takaita ta amma tare da cika ta. Za a cika ruku'i, za a cika sujuda, za a cika karatu, amma a takaita sallah. Faqad rawa Umar annahu qala, Sayyidina Umar ya ce la tubaggidu Allah ila ibadihi, gakku fusantar da Allah game da bayunsa, gakku sa bayu su ki Allah. Yutawwilu ahadukum fi salati hatta yashqa ala man khalfahu, mutun ya tsawaita sallah har mutun ya bar jin nishadin sallah. To dakku sa bayun Allah su ki ibadar Allah. An gane ko? Mutum da an tsawaita sallah za ga hankalin shi kuma ya fita. Amma karatu takaitacce, a karanta Fatiha da sura takaitatta ko aya ɗaya ko kuma ayoyi kaɗan, wanda a takaici za a yi wannan abun, to mutum hankalinsa yana gare sa. Wani da an fara sallah ma hankalinsa ya tafi fa, ba san kuma inda yake ba, sai dai kuma an ƙare sai ya dawo. Subhanallah. Da haka masu hankalinsu yana nan, to wannan ana takaita karatu don su fahimci ina aka dusa, sannan kuma me aka yi. Wani za a yi kabli da ba a bai ma gane me aka yi ba, liman ya yi shi dai ya yi, an kare me aka karanta, me ba a karanta ba, shi dai wannan ba shine ta same kai ba. Abin da ya sha mai kai wannan sallar kawai a yi shi ya ta zuwa harkokinsa. To wannan kaga akwai rashin hushuyi a cikin sallarsa. To da haka lalle Ibn Abdul Barr ya ce wajibi ne ga liman ya takaita sallah amma tare da ba sallah haƙƙinta, kamar da sai na Umar yake cewa ga ku sa bayan Allah su ke ibada. Da haka ku tsawaita sallah har mutum ya ta ma ya ƙosa game da ibada saboda tsawaita da limami yayi. Mas'ala ta biyar, italatul imamin raka'atul ula wa intizaru man ahassa bihi dakhilan li yudrika jama'a. Mala ya ce liman zai iya tsawaita raka'a ta farko, sannan kuma ya lura da waɗanda suke nan ga shigowa don ya tsawaita wata gaba da yake yi saboda su samu raka'a. An gane ko? Liman yana iya tsawaita raka'a ta farko saboda jama'a su samu raka'a ta farko, sannan kuma idan ya gane cewa ga wasu nan sun shigo yana ruku'i tana yiwuwa, to don su samu ruku'in sai ya dan tsawaita. Imamu Nawawi yana gama wannan yana ɗaya daga cikin al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa.
Mutum liman ya tsawaita ruku'i don wani ya samu ruku'i wanda ya shigo a yanzu. Malam yake cewa yushra'u lil imami, an sharɗanta ga liman, shari'a ta ba liman dama an yi tawwilar raka'atul ula, ya tsawaita raka'a ta farko, intizaran liddakili liyudrika fadilatal jama'a, saboda a jinkirta ma wanda ya shigo dan ya samu falala ta jam'i. Kama yustahabu lahu intizaru man ahassa bihi dahila wa huwa raki'un, kamar yadda aka shar'anta ga liman, an so ga liman ya zamanto ya tsawaita ruku'i idan ya ji ga waɗansu nan sun zo don su samu wannan raka'a. Aw asna al-qu'ud al-akhir, ko kuma lokacin tahiyya ta ƙarshe, gayye saurin sallame in ya ji ga wasu nan sun shigo saboda samu ladan wannan sallah. Fa fi hadisi Abi Qatada radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yatawwilu fil ula. A cikin hadisi na Aba Qatada ya ce manzo Allah yana tsawaita raka'a ta farko, kamar yadda muka gani a wannan riwayar ta gabata, manzo Allah yana tsawaita raka'a ta farko har ma wani ya tai kasuwa ya yi sayayya ya dawo gida ya arwala ya je masallaci, manzo Allah yana cikin raka'a ta farko. Aka ce me yasa? Yace saboda yana son jama'a su riski sallah kammalalla, sallallahu alaihi wasallam. Qala fa zananna annahu yuridu bi zalika ay yudrika an-nasu raka'atul ula. Muna ga cewa manzo Allah yana haka dan mutane su samu raka'a ta farko kenan, sallah cikakka. Wani Abi Sa'idin qala laqad kanat as-salatu tuqamu, ya ce ana fatsayar da sallah wani lokaci a majalisin manzon Allah, fa yazhabu dhaibu ila al-baqi, mutun ya tai baqi, fa ya qadi ya jata waye biye buƙatar sa, summa yatawaddau, daga nan ya arwalla, summa ya ati, da ya zo masallaci, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi raka'atul ula mimma yutawiluha, manzo Allah yana cikin raka'a ta farko ta yadda manzo Allah yake tsawaita wannan raka'a. Rawahu Ahmad wa Muslim ibn Majah wa Nasa'i. Wujubul mutaba'atil imami wa hurmatu musabaqatihi. Mala yake cewa wajabcin mutum ya bi liman a cikin duk gaɓoɓin sallah, sannan kuma da haramcin mutum ya riga liman. Ba a riga liman ko wace irin gaba, ana bin liman ne gaba bayan gaba, idan yayi sai ku yi. Tajibu mutaba'atul Imam wa tahru musabaqatu. Mala ya ce wajibi ne mutum ya zamanto ya bi liman a cikin gaɓoɓin sallah gaba ɗaya, sai liman yayi sannan ka yi, sannan haramun naka riga liman kowace gaba. A cikin ta'liqi ya ce ittafaqa ulama'u ala anna sabaqa fi takbiratul ihram aw salam yubtilu salah. Malamai sun yi ittifaki akan cewa idan ka rige liman kabbara farko ko ka rige liman sallama sallah, to baka da sallah. Kowa ittifaki akan ka rige liman Allahu akbar, ka bar liman kenan, kai ka koma liman, to baka da sallah gaba ɗaya. Ko kuma ka sallame sallah kan dan liman ya sallame, kai ma baka da sallah. Yace waqtalafu fi sabaqi fi ghairihima, malamai su ƙari juna ilimi game da cewa waɗansu gaɓoɓin da ba sallama ba da ba kabbara ta farko ba, ina hukuncin mutum ya riga liman. Fa inda Ahmad yubtalu ha, a wurin Imam Ahmad sallah ta lalace ta mutum idan ya riga liman gaɓoɓin sallah kowane iri ne. Qala laysa liman yasbiqu al-imamu salatu, ya ce babu sallah ga wanda ya riga liman a cikin dukkan gaɓoɓin sallah, ba ya riga liman yin ruku'i, ya riga liman yin sujuda, a wurin Imam Ahmad bai da sallah. Wa ammal musawamatu fa makaruwa, yake cewa amman kai daidai da liman yana yi kana yi daidai da daidai, to wannan ko makaruhi na, bai dace ba mutum ya aikata haka. Sai mu dawo, malai yake cewa hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna ma sanadai ju'ila al-imamu, an sanya liman, li yutamma bihi, da ay koyi da liman, fala taktalifu alaihi, gakku saba ma liman a cikin gabobin sallah gaba ɗaya. Fa idza kabbara fakabbiru, idan liman yayi kabbara sai ku yi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan liman yayi ruku'i kuma ku yi. Wa idza qala sami Allahu liman hamida faqulu Allahumma rabbana lakal hamdu, idan ya ce sami Allahu liman hamida sai ku ce Allahumma rabbana lakal hamdu ko kuma rabbana wa lakal hamd. Wa idza sajada fasjudu, idan liman yayi sujuda sai ku yi. Wa idza salla qa'idan fasallu qu'udan ajma'una, idan liman yayi sallah daga zamne kuma ku yi sallah daga zamne gaba ɗaya. Rawahu Shekani wa fi riwayati Ahmad wa Abi Dawuda innama manzala ce sanadai ju'ila al-imam, an sanya liman, li utamma bihi, da ayi koyi da shi, ko innamal Imamu to li yutamma bihi, liman sani dai an sanya shi ne dan ku koyi da shi. Fa idza kabbara fakabbiru wala tukabbiru hatta yukabbira, gakku kabbara sai liman yayi kabbara. Wa idza raka'a farka'u, idan liman yayi ruku'i sannan ku yi. Wala tarka'u hatta yarka'a, gakku ruku'i sai yayi.
Wa iza sujada fasjudu, idan liman yayi sujuda sai ku yi, wala tasjudu hatta ya sujuda. Manzo Allah ya ce ba ku sujuda sai liman yayi sujuda. A sai liman ya kai ƙasa sannan za ku dukawa ku yi sujuda a matsayin ku na mamu. Wa da Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa amma yaksha ahadukum idza rafa'a ra'sahu qabla al-imam ay yukawwila Allahu ra'sahu ra'sa kimarin aw yukawwila Allahu ra'sahu suratahu surata kimarin. Shin wanda yake ɗaga kansa kan dan liman baya jin tsoron Allah ya maida kansa kamar kan jaki, ko kuma surarsa ta koma irin surar jaki? Mutum yana ɗagowa daga ruku'i kan dan liman kawai sai kansa ya koma irin kan jaki, ko kuma surarsa ta koma ga surar jaki nan, ko fahimtar jaki kawai ga yanan ga yanan ga kamarsa, kawai sai dai a yi ta loda masa kaya, bai da fahimtar komi, ya koma jaki saboda yana rigar liman a cikin gaɓoɓin sallah. Haka wannan tsoratarwa ce mai girma da manzon Allah ya yi ga wanda suke nisantar da ga wanda suke rigar liman yin gaɓoɓin sallah. Rawahul jama'a. Wani Anasin qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yake cewa ayyuhan nasu, ya ku mutane, inni imamukum, ni fa limamin ku ne, fala tasbiquni fi ruku'i, gakku gabace ni a cikin ruku'i, wala bis sujudi, ko a cikin sujuda, wala bil qiyami, ko a cikin tsayuwa, wala bil qu'ud, ko a cikin zama, wala bil insirafi, ko kuma a cikin ƙare sallah. Haka manzo Allah ya ce ni limamin ku ne, gakku gabace ni a cikin gabobin sallah gaba ɗaya. Da haka a wurin hita sallah bai dace ba a riga liman duk waɗannan ababen. Da haka Imamu Ahmad yake ga cewa sallar mutum ma ta lalace idan ya riga liman wata gaba daga ciki, lura da wannan hadisi. Rawahu Ahmad wa Muslimin. Wa an Bara ibn Adib radiyallahu anhu qala kunna nusalli ma annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce muna sallah tare da manzon Allah, fa iza qala sami Allahu liman hamida lam yahina ahadun minna zarahu hatta yada annabi sallallahu alaihi wasallam jabhatuhu alal ard. Ba wanda zai lankwasawa sai manzon Allah ya aza goshinsa ƙasa. Kaga sabanin mutanen mu na yau ko sabanin mu a yau, da liman ya ta sujuda to an bisa, in ba kai sa'a ba wani ma sai ya kai sannan liman ya kai, sai ya tsaya jiran liman saboda sauri. Da liman ya ta sujuda sai ya aza goshinsa ƙasa sannan mu ma mu za mu sabko mu yi sujuda. Liman yana tafiya muna tafiya, wannan ba a so shi ba. Liman mu rige shi tafiya, wannan haramun ne ma, sallar mutum na iya lalacewa. Da haka lalle mu lura da yanayin da za mu koyi na liman a cikin sallar mu gaba ɗaya. Mala ya ce in iqadul jama'atu bi wahidin mal imam, kullin sallah ta jam'i, cewa sallah lalle jam'i ne aka yi idan liman ya yi sallah tare da wani. Duk wanda liman ya yi sallah tare da shi mutum ɗaya, to wannan sunansa jam'i, ladar jam'i za su samu. Mala ya ce tana aqidul jama'atu bi wahidin mal imami walau kana ahaduhuma sabiyan aw mar'a. Mala ya ce sallah ta yi jam'i idan liman ya jagoranci sallah, liman tare da wani yaro ko liman tare da mace, sunansa jam'i. Wa qad jaa an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala, Ibn Abbas ya ce bittu inda khalati Maimuna, na kwana a wurin yamman mata ko ƙaunan mamata Maimuna, matan manzon Allah. Faqala an-nabi faqama an-nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli min al-layl, manzon Allah ya tashi dan yayi sallah a cikin dare. Fa qumtu usalli ma'ahu, ni tashi dan in yi sallah tare da shi. Fa qumtu an yasari, sai ni sallah a hagun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ina hagunsa. Fa akaza bi ra'si, manzo Allah sai ya kama kaina. Fa aqamani ayyamini, sai ya maido ni a dama. Rawahul jama'a. Kenan wannan yana nuna sallar Ibn Abbas tare da manzo Allah jam'i ne mai zaman kansa. Wa na bi Sa'id wa Abi Hurairah radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce man istayqaza min al-layli fa ayqaza ahlahu, wanda ya falka cikin dare ya tada matarsa, fa salla ya raka'atayn, suka yi sallah raka'a guda biyu jami'an tare, to kutiba min az-zakirin, za a rubuta cikin zakirai masu ambatan Allah. Ba zakirai masu ta bugun gaba suna su ma suna kirkewa, zakirai a wurin Allah, wazakirina Allah kaseeran wazakirati, wanda Allah ya ce addallahu ko lahum jannatin ko wa ajran azima. Su waɗannan zakirai a wurin Allah kasiran wa zakirat, za a rubuta cikin masu ambata Allah yawa, masu yawa maza da mata. Haka manzo Allah ya ce. Kira wannan shi ma ya nuna sallar da mutum za shi tare da mace jam'i ne. Rawahu Abu Dawuda. Wa na Abi Sa'idin anna rajulan dakala al-masjida, wani ya shigo masallaci, wa qad salla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya salla bi ashabi, tare da mutanansa. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce man yatasaddaq ala za fa yusalli ma'ahu, Wa zai yi sadaka tare da wannan, wa zai yi sadaka ya samu ladar sadaka tare da wannan, ya tashi su yi sallah tare. Faqama rajulun min alqawm fa salla ma'ahu, wani ya tashi suka yi sallah tare da wannan mutumin, kenan sai ya zamanto ya samu lada kamar ta jam'i. Rawahu Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmidhi wa sanahu. Warawa bin Abi Shayba anna Ababakar Siddiq huwa alladhi salla ma'ahu. Wa qad istadalla at-Tirmidhi bi hadha al-hadith ala jawaz an yusalli al-qauma jama'atan fi masjidin qad arsil fihi. Mala yake cewa wannan wanda ya tashi ya sallah tare da wannan, an tabbatar da cewa shine sayyidina Abubakar. To Imam Tirmidhi a cikin littafinsa na As-Sunan ko Aljami sai ke cewa a cikin wannan hadisi akwai aljawazi ay yusallil qauma jama'atan, mutane su yi sallah a cikin jam'i a cikin masallaci, fi masjidin qarsul fihi, a cikin masallacin da an jagoranci sallah cikin sa, a cikin masallacin da liman ya yi sallah tare da mamu. To kun ba a so ba a sake kafa wani jam'i bayan wannan jam'i da liman ya yi, sai dai a yi sallah ɗaya ɗaya ku. To amma Imamu Tirmizi, in ji Sayyidu Sabiq, ya ce ya kafa hujja da wannan hadisi cewa ana iya jagorancin wani jam'i a cikin masallaci bayan an yi jam'i na farko. Lura da wannan hadisi, an yi sa a majalisar manzon Allah, kuma manzon Allah ma ya ba da dama cewa wa zai kama masa ya samu ladar sadaka. An gane ko? To haka Imamu Tirmizi ya ci. Abinda fa shi Imamu Tirmizi ya ambata kenan. Qala wa bihi yaqulu Amr wa Ishaq, haka Imamu Ahmad yayi riwaya da kuma Ishaq dan Rawiya. Wa qala akharuna min ahli ilmi, waɗansu malamai daga cikin masana ilimi suka ce yusalluna furada, kowa zai yi sallah shi kadai. Idan liman na farko ya ƙara sallah, to duk wanda ya zo zai sallah shi kadai. Wa bihi yaqulu Sufyan wa Malik wa Ibn Mubarak wa Shafi'i. Waɗannan malamai duk haka suka ambata. Malai yake cewa wa'am a cikin ta'aliqin sa, inji Sayyid Sabiq, wa amma ta'addudul jama'a fi waqtin wahid wa makanin wahidin fa innahu min al mujma'i ala hurmatihi limunafizati li ghairi shari'i min mashru'iyyati al jama'a wal wuqu'ihi ala khilaf al mashru'. Malai yake cewa game da cewa a masallaci ɗaya, a cikin wannan masallaci misali, kawai sai a ga ga liman can da nashi mamu, ina ga 'yan fartan suna parti A, ga liman can wancan ɓangare shi ma da nasa mamu, ga liman can baya da nasa mamu, ga liman can parti D shi ma da nasa mamu, tana yawa tsakiya ma a samu wani liman da nasa mamu. Can ga 'yan Malikiya, nan ga 'yan Shafi'iyya, can ga 'yan Hanafiya, nan kuma ga 'yan Hambaliya, tana yawa 'yan Zahiriya na tsakiya, 'yan takife. To wannan haramun ne. Malai ce saboda shari'a gardin ta shine a taro waje ɗaya a yi sallah, a taro waje ɗaya a yi sallah, jama'a suna bin goyon bayan limami ɗaya. A cikin masallaci guda a lokaci ɗaya a yi sallah daban-daban a cikin masallaci guda, to wannan haramun ne. To a lokacin baya an yi irin haka har a Haramain, har ta da huɗu ba ta Arfa da ake yi, to kowace mazhaba da nata mimbari. In mazhaba kaza ta kare, mazhaba kaza ta zo. Kan da a zo lokacin Sarki Fahad da sauran sarakuna na baya wanda suka maido da cewa jama'a a koma akan mambari ɗaya wanda limami ɗaya zai jagorancin huɗu ba Arfa. Hatta da sallar Juma'a mimbari huɗu ake yi. Idan 'yan Malikiya su kare, 'yan Shafi'iya su yi nasu, 'yan Hambaliya su yi nasu, 'yan Hanafiya su yi nasu. Arfa idan aka zo, kowa da nasa mimbari. Ga 'yan Shafi'iya can, in kai ba Shafi'i ne kai can, ga 'yan Hambaliya can su ma in sun kare kai can, ga 'yan kaza, ga 'yan kaza, kowa da nashi mimbari. To a lokacin wannan sarkin mai albarka na baya sai ya ce a koma majalisi ɗaya, huɗu ba ɗaya ta Arfa, sannan sallah ɗaya bayan limami guda ɗaya a Juma'a, ba tare da an rarraba ba. An gane ko? Wannan tirka-tirka mun gani a cikin wannan littafi tun muƙaddima, sai ce tayo zahi bayan wucewar sahabbai da tabi'ai da masu ilimi, har kowa ya zamanto ɗan takifa wata mazhaba. Duk in ba mazhaba ka tace wani abu, to baka ɗoka. In ma ya saba ma Qur'an da suna dai, ka ɗauki abin da mazhaba take a kai. An gane ko? To abin da yake daidai ko kuma abin da malamai suka ambata game da wannan mas'ala na cewa idan an yi jam'i a cikin masallaci, to ba za a sake kafa wani jam'i bayansa ba, wannan shine fi inganci. Ka duba cikin littafin Ibn Abi Shayba, ya ka malaman sahabbai haka suke aikatawa, haka ake yi a cikin sahabbai. Haka Ibn Umar ya taba zawwa da tawaga masallaci, ya ce mu koma gida tunda an ƙara sallah, kuma suka yi sallar su guda guda. Haka ake sallah, ba a sake kafa wani sahu bayan sahu na farko.
Sahu ingantacce na liman, to ba a sake kafa wani sahu. Wannan shine abin da mai risala ya tafi da kuma sauran malamai. Mun ga waɗannan malamai abin da suka ce da aka cewa wannan hadisi, ai manzo Allah ya ce wa zai tashi dai ya samu lada ta jam'i. To wannan hadisi abin da yake nunawa daban, abin da kuma ake magana na yin sallah bayan limami na farko yayi shi ma daban. Kenan mas'ala abin da fi inganci shine idan liman ya jagoran sallah a cikin masallaci, to ba za a sake zawwa kuma a kafa wani jam'i bayan jam'i na liman. Wallahu alam. Abin da muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada mu duka. Inda muka yi kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta muna. Subhan.